To insha Allah, sai mai kuma ya rage bayan ban da ba da kyaututtuka ɗin. Wannan an yi ne an ce sun yi don a encourage mutane su riƙa rubutu, don an ga akwai ƙarancin hamasa wajen rubutu. Na akwai lokacin muka ba da shawarar batun makon Shehu Abdullahi Gwandu, wanda aka yi aka ce ya kamata a ƙarfafa kuma mutane su riƙa rubutu da waƙe. Sai aka yi na waƙen ma aka ba da farashi, sai ga aka ce duk wanda ya waƙan ma ko bai zo na ɗaya ko na biyu ba, duk kowa ma da ya waƙen zai samu, za a ba shi wata kyauta. A sannan kuma za a fifita wasu da suka yi waƙen da ya fi. To sai zama ko an ɗan sami ƙoƙari aka yi waƙoƙi ɗin. To haka nan da rubutu ɗin da waƙe da kuma waɗansu hanyoyi dai da ko da wani display ko da zane ne ma da waɗansu irin duk abin da mutum zai bayar wajen tunawa da raya al'amarin shahada ɗin yana da kyau hakan. Insha Allah dama dai raya al'amarin shahada ne muke ƙoƙari mu yi, ya zama cewa ainihin su ba mu manta da su ba, suna nan a rayukanmu kuma suna nan ko da lokacin muna tunawa da su. Waɗansu abubuwan da suka aka nuna, musamman hotunan abubuwan da suka faru shekaru 11 da suka wuce, waɗansu suna da sosa rai sosai, da waɗansu bayanai da waɗansu suka yi. To duk dai yana da tuna ma mutum irin wannan abubuwan, kuma kamar yana da ƙarfafa gwiwar mutane su dake. Ma abi ainihin manufar shi ne mutane su dake, su mu gane cewa mu a wajenmu idan shahidi ya tafi, duk da mun san yana raye, mun san yana raye, yana cin arzikin ubangijinsa. To mu kuma ban manta da shi ba, muna raya sunansa. Na san wani lokaci da muka yi a yau mu shahada a wani shekarun baya ne da muka yi, to su mutane da insu yan human rights ɗin nan suka zanzo, sai wani abin da yan jaridu, sai wani abin ya burge ya ce amma ko yanzu abin da kuke ya fi wanda ma abin nan gwamnatin tarayyar Najeriya take. Yanzu dubi a daidai wani lokacin sojojin da suka yi yaƙi don kare ƙasar nan a sittinoni, to suna mutuwa akan titi a Abuja. Har na ga wani hoto gwanin ban tausayi, an tattara su wai an kama su. Wai wani mai musu bayani ke cewa yanzu dubi ku, duk wanda ya ɗauke ya gan ku zai ɗauka ba ba ku fansho ɗinku ba, amma an ba ku fansho ɗinku. Amma gashi dube ku. Wasu sun ku an gansu sun tsaya suna bara, wasu ma har suna sai da ƙwaya. Yanzu wanda aka kama su da ƙwaya za a miƙa su yanzu ga NDLEA. Duk sun tsufa. Sun tsufa, sai ana tsintan su a kan hanyar titi a Abuja suna mutuwa. Sun so masu sun koma suna bara. Ko lokacin da za a yi wani wasa a Abuja sai aka tattara su aka zuba a mota, sai aka je can boda, inda ban san nisa suka zama boda tsakanin Niger State da Kaduna State, sai suka zubar da su a nan. Tattara su duk aka mota aka zubar da su, kar a ji kunya a gan suna bara. To alhakin su kuma su wayannan motar za su dawo da ba da suka watsar da su, sai suka yi haɗari. Shi wani irin al'amari haka ba ake a nan ƙasan, haka ake treating ɗin wanda suka yi ma a ƙasan bauta. Sai ce ana ku kuna kula da abin da ya kamata ma hukuma ta yi shi ku yi shi. To mu dai a wajen mu dai mu a sha'ani ne na addini, ka fahimta. Na mutum yakan so ya ko da ma tunawan ne kawai yana da kyau a ce ana tuna mutane. To ballantana mu mun san cewa suna raye, suna raye a wajen ubangijinsu, kuma muna tuna su a addu'o'inmu ko da lokaci. Sannan kuma mun san cewa ko ba da ko ba mun ma muna nan tafe, muna kan hanya ne. Wannan yana sa ba dama wato za mutane su dake su ga cewa shi shahidi rayayye ne. Akwai wani comment ne na ga ya rubuta, muna tuna ainihin waɗanda aka kashe lokacin wannan waƙiyar, me ake ce ma wannan waƙiyar, waƙiyar Abacha. Lokacin sai ya rubuta comment haka, sai ya ce ku kenan ba ku da wani tunani, ba ku da wani aiki sai tuna matattu. Ku kuke da matattu, mu ba mu da matattu, mu muna tuna rayayyu ne da nassin Alƙur'ani. Ku ne kuke da matattu. Idan naku ya mutu shi kenan shi matacce ne, sai ku haƙa rami ku saka shi, rabon tsutsotsi su ci. Haka ma suka ce wasu sun ga ana rufe mutum da rubutun Alƙur'ani, da rubutu kai na sunan Allah, rubutun sunan Allah a jiki.
To wannan asa kuma saka shi a ƙasa, to ai kaga ai an haɗa shi da najasa. Ce to ku ke da najasa, mu tsarkakan mutane ne. Ai ma sun da suka yi wannan abin da suka yi bayan da suka yi na 2014. To da suka zo suka yi mana na 2015, suka je Daru Rahama. To wayannan kabarrukan wayannan shuhada ɗin Kudus sai suka ɓaɓɓalle, suka tattauna. Allah ce dube su, tun ba suka mutu amma yanzu ba su ruɓe ba. In ji sojoji yanzu tun suka bar su kuma a buɗe, sai sojoji sai suka yi wata guda a makabarta, haka suka bar su a bubbuɗe, sai da suka tafi sannan aka zo aka mai da aka ga kowanne kuma ba wanda ya ruɓe. Yana nan. Jaushin ɗin da suke cewa yana nan kuma tsaf a rubuce a cikin su, ko kyallin bai abin da ya ci shi. To kuma suka akwai wanda yake cewa sun suka je kabarin su Ahmad sun nemi su tona. To shi sai gagare sai ce suka zuba a guje, wai wani abu ne suka firgita su, amma bai faɗi ko menene ba, amma dai sun zuba a guje suka ga ba nan bai yi masu ba, amma sun tattauna na waɗansu an dai aka gyaggyara. To shi kenan, kun ga kenan mu a wurin mu surayayyu ne, inda rabbihim yurzaqun, a hayawa inda rabbihim yurzaqun, sannan kuma suna zukatan mu. Sannan wani abu da raye shine kar ka ɗauka in an ce maka mutum raye ne yana nufin baya ji baya gani. Yana nan yana ji yana gani. Abin da muke yi ana yi da su ne. A taɓa wani ba da wani bayani ce kar mutane ka in muka yi magana sukan ce duk ƙarere ne muke ta faɗi. Kai gani kan ga kwamnati ka ga ƙarere da ake su shirgawa. To amma wannan wata ƴar uwa ne ta ba da bayani cewa tana karatu a Mashhad, ita sista ɗin. Sai ta ce ta yi mafarki da Shahid Hamid. A mafarkin sai ya ce mata, kin saurari jawabin ranarmu, ranar shahidai? Sai ta ce a mafarkin ta ce ai ban saurara ba. Sai ta ce wai to ya ce ai abba ya magana point guda biyar, yana ɗaya ce kaza, na biyu ya ce kaza, na uku ya zai faɗi duka. To ya ce to ai duk muna wurin, yana gaya mata muna wurin. To sai na dai saurari magana ba saurari nake so a tara mu. Ka gane ainihin sai ta ce da ta farka sai ta nemi a wannan da yake yanzu ba a yin kaset, tana audio din, sai ta saurara, sai ta ji duk waɗannan points ɗin da ya faɗa mata shi ta ji. Ita kuma a farke ga mata da kaza da kaza da kaza, yadda shi kuma abin da ta ji kenan. To wannan wani alama ne ce shi su ashe abin a mafarki ne, ban ce kuma a bayyana ba. Don ka san wasu kan in kai magana sai su juya su je su ce gashi an ce an ce an gaishe ma da rai. To har ana ganin mutum din ma. Akwai wani Shahid Muhammad Yusuf na Kano ɗin nan. Akwai wanda ya ce lalle ana yin mushahada ya gan shi a wannan filin. Sai ya ɗauko kamara ya ce a wannan ai Muhammad Yusuf ne. Sai ya ɗauko kamara zai ɗauki, kafin ya zaro kamaran ya ka sai bai kun bai gan shi ba. Amma ya tabbatar shi ya gan shi. Kuma akwai shi ma, akwai wani sa'an su Mahmud da yake cewa shi ya ga Mahmud lokacin da ake saka shi ana saka jikin Mahmud a kabari, sai ga Mahmud din yana tsaye yana kallo. Kuma shi lalle Mahmud ya gani yana kallo. Ta wannan kuna rufe jiki kuma ga ruhi nan yana kallon ku abin da tun da yake ba za ku rufe ruhi ba ai ko? To kaga wa'insu abubuwa da suka zama abubuwa da dama na san muka ko ma mutum ya ce mana ƙarya ne dai mu mun san da gaske ne. Alal misali, ana ta neman password ɗin kwamfuta ɗin Hamid. Sai ce sai a mafarki sai ya ce ana neman password ɗina ne? Ya Allah ne. Aka sa ya Allah ɗin kuma aka buɗe. To ka gani da sauransu za ka ga irin waɗannan lalle rayu ne, ko da yake ba lalle ya zama na wai kai ka fahimta ba, amma dai su rayayyu ne. Kuma lalle ma ba ma har a mafarki ba, har ma a ƙazatan ana ganin mutum. Don akwai wata 'yar uwa irin fulanin daji ɗin nan a jaji, wanda ita ta faɗa da bakin da kuma ba za mu ƙaryata ta ba. Ta ce ɗanta wanda aka kashe a nan jaji ɗin sun tana roga sai ta gan shi ya zo.
Da tsakar rana. Sai ta ce, a wani ya zo ko ta kai shi a kyakkyawan kama? Sai ce mata, ai nikan zo amma sai in ga da mutane, saboda haka sai ba zan yi yadda ke gani ba, amma yau da nan sai na ga ke kaɗai ce, shi yasa. Ta ce sai ta ce in yana ba ta bayi inda suke suna cikin jin daɗi da sau. Ta ce akwai da ta gane shi yadda ta ga cikin yadda ke kyan kama da sauran su ci ba. Sai ta yi ƙoƙari ta rungume shi, sai ce ina, ai ba zai yiwu ba, in tsakaninmu da ke da nisa, ba zai yiwu ki rungume ni ba. To sai ma sai ce tun daga nan ta je ƙini ita ma ita maman wannan yaron da dokta ya riƙe.
Tana nan.
Eh, ta nan da ranta ko?
Kwanan baya dai ta yi rashin lafiya, amma dai an sallamo da ta yi ɗan watanni, amma dai tana nan.
To ita take ba da labari da bai ba ta ce ta mafarki ta yi ba, ba mafarki ta yi ba, ita ta gani ne ya kazata. To wannan duk misdaƙin cewa ahya'un ne inda rabbi, ahya'un inda rabbi yurzaqu, misdaƙin wannan ne. Saboda haka kuma dai abubuwan da suka yan uwa suka ta gani dangane da makabartan Darul Rahama, har mutanen ƙauyen da ba sukan ce sukan ga haske yana kamar yana dawafi, ya kai nan ya komo tsakanin inda su Ahmad suke da inda sauran shuhada yake, suna kaiwa suna koma. Da kuma inda lokacin da su mutane suka yi, akwai wani ɗan uwa da yake faɗi da sun je suna gyara makabarta ɗin, ya da koki koki ce Allah ya ba shahada, Allah ya ba shahada, ya ce irin ƙanshin da ke fitowa daga kabarin ma, kuma duk kowanne suka tona yana nan yadda yake kamar ya magana. To wannan ko ma muka ce mutum, to ko ma kaga ko kai shahada ko ba ma kai shahada ba, amma za ka mutu ai. Dan muka ce kuma kai ma mai kisan kai, albishirinka, za ka mutu. Kaga dai zan kalele an kisan, an barnan, an yi, an sha wahala, an ji jiki, an ji jiki, an ji jiki, an ciwon tsiya, duk an kankan mai, an lalace, an muni, an karata, an tafi. Yanzu a je a haɗu da ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Ta a je a haɗu da su. Ko ma ko kai kisa ko kar ka yi, za ka mutu. Kai ma mutuwa ba za su barka ba, iyakanta kenan dai. Ya kamata mutum ya ɗauki wannan, kuma bai kamata wani a bashi tsoro da mutuwa ba. Na ce wai me yasa, me makasudin kisan nan da suke ne? To sun san dai kamar lokacin da suka kashe wa'annan yan uwa din, sai ce to kun ga dai sun kashe mu yan uwan mu mutum 33. Sun ce to in mu 33 ne, kun ga duk sun kashe mu, an gama, an huta, ba mu. Mu nawa ne? 33, an kashe mu duk cikan mu, shi kenan. To yanzu mu 33 ne. To duk Allah kuma mutum idan mutane suka fito, ba su ga gaba ɗaya mu ba, mutane suka fito suna muzahara, su mutanen nan sun kai mutum 30,000, sai ka kashe 30 a ciki, to kai mai kai kenan? Saura 39,000 ko saura 29,000 da nawa? Da 170. To yanzu don Allah za mu a san ba 30? Ba ma za a sani ba. Ballantana ma kai an ce maka 30,000 ne, akwai 300,000, akwai dubu, akwai fiye da haka nan ma. Ko ka ƙi mu, ko mun ƙiyanka, ka san ba mu ba ɗaruruwa ba ne ba, mu kuma mun fi dubbai, mun ɗaruruwan dubbai ne har zuwa mai in ka ba ɗaya mu ne kuma ka san kai kana ko ba ka san mu, ko mun ƙiyanka, ka san kana batun miliyoyi ne. Kuma yanzu abin da ma suka ce kwanan wai su abin da ke damun su ma ana ta ƙaruwa ne, ana ta ƙaruwa ne kuma. Shi a to ido na ta buɗewa, yana ta buɗewa. Wanda suka kafa tebur suna ta business a shaguna, kastomomi na ta watsewa, duk sun zautu. To kana ka shagonka, kana ta surutu ta kerere kerere shi a shi ana kana ta zuba ƙarerai, yan shagon ka na nan suna sauraron ka, ana nan kastomomi suna watsewa, kana suna watsewa, kastomomi. Wata rana zikau za ka tashi a shagon. Kuma in wani abu kake samu, to can ɗin iyayen gijinka da suke turowa yanzu su ma an fara sa musu tsama cewa suna yaɗa terrorism, don abin yana backfire.
Backfiring da yake shine su dama abin da suke so su rarraba kawo kan musulmi, a yi ta faɗa da juna. To su wanda ake tusa musu cewa su yi faɗa da kafirai din sun fara su ana ce musu, amma musu kafiran suna cikin musulmi ne. Sun fara cewa to wancan kafiran na waje fa sun fara cewa su ma aka yi musu hari, suka ce kai kai kai, terrorism fa ya backfire. An za su fara kai musu, yanzu za su fara cewa hukam ɗin nan nasu ma sun fara cewa hukam ɗin ya kamata a har da limamai ma masu wa'azi ɗin, don wasu ma wani ɗan ƙunin baƙin wake yana iya ɗanɗana wani abu ya kama liman su a ji daram sun tafi. To an koya mashi ya jihadi, to ya ga kuma liman ɗin yana abubuwan da bai dace ba, kaga sai ya jihadin kawai. Saboda haka sai limamai suka fara jin tsoro. Za a ji wani irin masu ɗan kwalin yana haba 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 matashi, haba matashi, da larabci yake haba matashi, yanzu da Allah idan sarkinka ya zama kafiri, malaminka ya zama kafiri, to wane zai shirya da kai? Yanzu ku ce sarakunan ku kafirai ne, malaman kuma kafirai ne, to ina ku ko zai shirya ku? Haba samari. To an fara lalashin su, zai ce to ku ka koya musu cewa kafiri ne, sai suka ce to ai ku ma su ne, da kuma ya kamata a fara. Sai sun fara tunanin to wale a canza, wai a canza. Malam Abdullahi, kai ka turo min wannan clip din ko na cewa sun ce a fara canzawa, wai a janye duk littattafan salafiya a da a yi rubuta sababbi. Wai I just imagine Amerikawa ne ke tattauna wannan, Yahudun Amerika, cewa salafiyancin nan fa ya fara zama ta'addanci, saboda haka yanzu an shirya, an yi magana da hukumomin ƙasashen Laraba na duk a janyo littattafan na a dawo don da a rubuta sababbi, a sake sabuwar salafiya. Wannan salafiyan za ta koma salaf salaf, ba gishiri ba magi, saboda wancan ta fara juyawa akan, tana juya a kansu ne. Kuma ko ya kace, in dai kace ai faɗa da kafiri kuma kace musulmi ne kafir, to wata ne zai ce ai ga wancan kuma kafir, shi kuma kasuwar gumi, wannan musulmin yana sallah, wancan ko bayi, sai ya ce kai kai kai, ba zai je ta, sai kuma ce to ai ba ka an ce kai kai ba da musulmi a masallaci ka zo kana zuwa wani ba wani, sai duk ɗaya ne, ba an ce mishi kashe kafiri ba. To yanzu sun fara tunanin za a daina ma wannan. Kaga tabbatin su suka kirkiro suka just imagine in mutum ya kareta ma magana ne suke yi, yana nan clip din zaka gani ya yaɗu, da gaske ne suna cewa me ake yi dangane da yadda salafi za a yi magana, aka ce yanzu ai yanzu za a canza salafiya ne, a kwashe littattafan da a yi sababbi. To shikenan yanzu kaga kenan tun da yanzu abin da suke ki yana faɗaɗa, su maimakon su mu ce mu kira kanmu musulmi, an sun ƙi da a kira mu kira kanmu musulmi, wai su dole sai a ce kai kaza ne, kai kaza ne, dan kaza, dan kaza, dan kaza, dan kaza. An yi da su ina ba su yadda ba, kowa dan kaza ne. To ku ta ce mana dan yan kaza, yan kaza, amma mu ba ku mu taɓa ce muku mu yan kaza ba ne. Mu sunan mu musulmi, sunan addinin mu Islam, abin da muka ce muku kenan. Ku kuma ku kira mu da abin da kuka ga dama. Wautan kawai. To makiya kuke ma aiki. To za mu karkar magana, akwai wani abu da za a yi kuma banda mai farashin? An gama? An gama ko? To insha Allah lazim. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan wayannan shuhada namu, musamman shuhada ɗin Kudus na waɗannan shekaru 11 da suka wuce wanda muke tuna su a wannan lokaci, da sauran shuhada na Kudus da aka samu har da wannan shekara da shekarun baya, da kuma shuhada ɗinmu gaba ɗaya na kowace irin waƙa, Kudus ne ko Ashura ko Arba'in ko munasabobin mawalid ko duk munasabobi, ko ma wanda aka yi su har gida ma ba kan wata munasaba, da dukkanin shuhada ɗinmu da shuhada ɗin muminai na ko'ina, har da shuhada ɗin Gaza da Palestine gaba ɗayanta, da na Lebanon da Syria da Iraq da Iran da Yaman da sauran sassan duniya. Duk shuhada ɗin Allah ta'ala karɓe su a matsayin shuhada, ya sa da su da rayayyun da yake azurtawa, ya sa kuma jinainan nasu su zama ainihin Jinin da za su shayar da bishiyan tabbatar da addini a doron ƙasa, hususan a wannan nahiya namu wanda muke fama da ainihin ƙidahuman mutane. Allah ta'ala ya muna roƙon Allah ya raya zukatan wa'annan mutane da suke su aka tusa musu ƙiyayya da jumudi da cewa kawai su abin da kawai aka gina su aka yi shi suke. Allah ma fata Allah ya raya zukatansu su gano cewa sunan mu musulmi, sunan addinin mu Islam, kuma duk cikan mu yan uwan juna ne in mun yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bambancin fahimta ba yana nufin bambancin addinai ne ba, kuma ba a taɓa zama fahimta ya zama ɗaya ba tun asali. Kuma zai fahimta kuma dole ko da dole ne kawai na zama daban-daban. In fahimta ta zama daban-daban ba yana nufin addinai daban-daban. Na'am, ba mu ce maka kowane nau'in inhirafi in fita ne da inhirafi shi ma ya zama daidai ba. Ba mu abin da muka ce kenan zan ce to kana nufin banda kaza har da kaza da kaza. Haba kai kuma ai ana an ce maka addinin musulunci ba yana da ka'ida ba. To amma ku ne kuke ƙarfafa cewa an fita ka'ida ko da ana cikin ka'ida ne, saboda ku ba ku so. Amma shi addinin ai ba ɓoyen abu ba ne. Ga Alƙur'ani nan wanda Allah ta'ala ya saukar, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfi. Daga wajen Allah zancen sa ne, kuma baya samun karɓan ragi ko ƙari, yana nan. To shi ya wadatar da mu, ballantana kuma in ka zo fassarar shi koyarwa, in an sami ma bambanci akwai inda za mu koma. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, to haka ne, wa farudduhu ila Allah wa ila rasul ko. To kaga ainihin in ma ainihin saɓani sai a koma ga mafita, sai a koma ga mafita. To amma kuma sai ka ga ainihin su mutane sun nace dole ne a zama daban-daban, dole ne a zama daban-daban, ta fuskacin addini, ta fuskacin kabila, ta fuskacin ɓangare, ta fuskacin firka, ta mazhaba, ta mai duk da ita rigima kawai don a biya bukatan makiya. Su kuma makiyan nan duk su sun fi rarrabuwa tsakaninsu, ba abu ɗaya ba ne, amma a faɗa da mu a dunkule suke. Wannan da nasa alqur'ani, wallazina kafaru ba'dhum awliya ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Su wanda suka kafirce sun ta suke da junan su, sun dan bari akan kafircin su ba akan faɗa da ku ba fa sun su ɗaya ne ba, ba fahimta kowa da irin nasu, amma zaka sai su haɗe akan faɗa da ku. To in kuma musulmi ku irin wannan ba, ma'ana ku zama ba'dukum awliya ba'd ba, to za a sami fitina babba a ƙasa da fasadi. Kuma abin da ya faru kenan, yasa abin da yasa ainihin ga al'ummar musulmi sun kasa taɓuka kami, ana wasa da hankalinsu, waɗansu kalilan suke wasa da hankalinsu yadda ransu ya ga dama, suna abin da ransu ya ga dama, saboda su musulmi duk an jefa musu wannan rarraba ɗin. Muna fata Allah ya raya zukatan al'ummar mu'mini, kuma nan muna roƙon Allah ta'ala kuma ya ƙwato mana waɗanda ake tsare da su a duk al'ummar musulmi ake tsare su, musamman namu dai nan wanda su mutanen suka kama, har da ma gawawakin da suka riƙe suka ƙi bayarwa. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya ba da lafiya ga waɗanda aka ji ma ciwo. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya ba mu dauriya iyalan shuhada, mukan ce a daure, a daure, Allah ba da ladan dauriya. Muna kuma fata Allah ta'ala ya ba mu sabati, mu da muka rage ya zama mun dake muna nan a tafarki. Mukan ce musu muna muku alƙawari shuhada, wani kan faɗi wannan kullum a ranar yau mu sha muna da ranar yau mu sha da khasat, cewa muna tabbatar muku da cewa abin nan da kuka ba da jini nan ku akai, to mu ma insha Allah muna nan akai har mu cin muku, ko kuma ajali ya same mu insha Allah azim. Allah ya nuna mana na masu shekaru masu zuwa insha Allah cikin ƙoshin lafiya da yawan arziki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin, wassalamu alaikum wa rahmatullah.